Wannan ba. Akwai in ka lura, ai kuɗaɗen nan kusan kowane sati ko wata 2 sai an karɓo muku bashi. Me aka yi da su ne? Wannan bawan Allah kusan tun da ya hau bai wuce shekara ɗaya ba yake ɗiban kuɗin da yake tarawa saboda 2027. Baya tunanin ma ko Allah zai kai shi ranar ko Allah ba zai kai shi ba. Lissafin sa ya za a iya tsallake a 2027, baya da wani lissafi da ya wuce wannan. Shi yasa kaga ƙasar da take cikin matsaloli daban-daban daban-daban, ba wanda aka iya ɗauka aka sa a gaba dan a yi a magance shi. Sannan na biyunsa shine gwamnoni ai ba wayansu tsiraru ba. Mafiya yawan gwamnoni, kamar yadda mai magana ya faɗa, mafiya yawan su shine sun san suna cikin ƙalubale, musamman ga zaɓen nan kuma na shugaban ƙasar nan za a fara yi kafin nasu. Sannan ta yaya za su ƙare da talakawan nan masu yin zaɓen nan ne? Sannan shi daga ƙarshe idan bai zo yi nasara ba, ya za su ƙare da shi? Su ai suna cikin tsaka mai wuya, wanda kuma cikin iko Allah da yardan Allah, Allah ba zai ba su nasara ba. Malam Abdullahi, ai ba wai maganan kuɗin da yake tare a wajen gwamnoni ba. Malam Abdullahi, ka duba ina ne, menene sunan su, City Boys suka samu kuɗi suke siyo, suka tara wayannan motoci da za su yi almubazzaranci da shi.
To.
Ai in ka duba gwamna ma za ku iya cewa su sun yi contributing kuɗi sun tara cikin allocation da ake ba su misali da sauransu, ko kuma a dai yaya. Amma ai kaga shi mai City Boy, City Boys ne ko menene, shi ba ma'aikacin gwamnati ba, ba wani ba da wanda aka zaba ba, ba mu taba ganin alamar irin wannan a duniyar Allah na batun da aka fara demokradiyya zuwa
Shi ɗan kasuwa ne.
Me yake sayarwa, Malam Abdullahi?
Yana sayar, ka san yanzu cinikin yana nan da yawa. Akwai ma'adinai, akwai harkokin ciniki.
Kafin zuwan babansa shugaban kasa, ka san ko yana sai da alewa ko wani abu?
Wannan kai ka faɗa ne Alhaji, ai ba zan sani ba.
A to ai yan kasuwa yanzu a kowa yadda ba mu taɓa ganin su ba, muna jin sunan su ai. Me muka taɓa ji cewa ga wani sunansa menene, yana sai da wani, yana aiki sana'a sa abu kaza?
Shugaban kamfanoni ne da dama na harkar man fetur.
To ka ji wai shugaban kamfanoni ne dama na harkar man fetur.
na harkar Man fetur na uba ne.
To mai magana yana shaidar sa kan wannan kuɗin da yake nan na
Eh, wato kuɗi ne na ɗan kasuwa da ake juyawa. Kuma ka san ma ai kana maganar cewa ba san mahaifinsa ba, to ai dama dukiyar na mahaifinsa ne yake juyawa a matsayinsa.
Ba san mahaifinsa ba, ba san so kasuwancin da yake yi kafin ma. Tun da dai kaga mahaifinsa nan da tun ana da dai ko mun san shi ba, ba mu san yana da wani ɗaki ba. Bari mu san me shi yake yi.
To amma ka san a dare ɗaya Allah ka yi bature ai, Alhaji Babaji.
Eh, cikin dukiyar mutane gaskiya ne.
A'a. Babu wata hanya da za ka samu
Gaskiya ne Alhaji Babaji, gaskiya ne Alhaji Babaji.
Da hanya, Malam Abdullahi, to in haka ne a gaya mana ba su suka nan da aka ɗauko mana, me aka yi mana da su ne?
Ana ga ayyukan hanyoyi da ake kekketawa a sassan ƙasar nan daban-daban.
To hanya, to ai kaga ko wani masifa na daban, Malam Abdullahi. Hanyar da ake magana kosar daga Lagos zuwa Kalaba. Kilomita 700 da wani abu. Yau an yi kilomita nawa a wannan aikin?
Akwai Akwai Lagos zuwa Sokoto.
A Lagos Sokoto kai ka ko shara ka ga an yi ne, Malam Abdullahi?
A ai akwai abubuwan da ake yi kafin a fara hanya, ai akwai abubuwan da ake yi kafin a
Me ake so me ko me?
Eh, za a yi sabe, za a fidda yadda abubuwan suke da yadda abubuwan a yi tsari abun. Ai ka san shi gidan hanya ba ana yin shi da ka bane.
Abin ma da yake sai ka tambaye shi za a fara.
A'a, ba ni ne zan fara ba ai. Amma
A to ai wataƙila na zamanin kai kana cikin surveillance ɗin da suke yin wannan aikin. Za ka iya gaya
Amma dai ka san ba za a gudanar da hanya ba tare da sabe ba ko?
A na yadda.
Yawa.
Amma a yanzu har yanzu a matsayin survey ɗin ake yi ko kuwa?
A ana nan ana aiki.
A an gama survey ɗin?
Eh, a A kai ba a abin da ya kasa ana ƙara ɓasas.
Wani kamfani aka ba a survey ɗin?
Kana ji? Kana ji?
Ina jin ka.
Da gwamnonin arewa, gwamnonin Najeriya da shugaba Bola Ahmed Tinubu suna cikin hatsari ba na wasa ba a wannan zaɓe da suka sa a gaba.
Gaskiya.
Kuma cikin ikon Allah da yardan Allah, Allah ba zai ba su iko ba saboda me? Saboda ba su nufi Najeriya nan, yan da Najeriya da yan Najeriya ba su nufe su da alkhairi ba, su nufe su da ci gaba ba.
Alhaji, ka iya tuna ba yadda kuke addu'a a matsayin ku na yada, ita ma jam'iyya mai riƙe da ƙwallon mangwaro ita ma fa take, ita ma tana addu'a don sarkin da sarki ne shi kowa yake roƙo ya bashi.
To, mu abin da muka sani shine addinin mu ya koyar da mu cewa Allah yana karɓar addu'a wanda aka zalunta.
Eh, to.
Ba na zamanin mutum yana zalunci sannan zai je addu'a Allah ya shi zai addu'arsa dan ya ci gaba da zaluntan bayinsa.
To kila su ma bayan suna da wani matsala tattare da su.
A'a, muna da matsala dai, wani wannan abu tsakaninmu da mahalicinmu ne. Amma muna da shi, ba za mu rasa bai bayi ne mu.
Haka.
Amma su kuma wayannan ai mu tsakaninmu da su ne matsalar, saboda mu suke cutarwa ai.
To a yanzu dai
Saboda haka bana zamanin Allah zai karɓi su addu'an su ya aje namu a gefe.
Faɗa ban sani ba da za a nemi shawaranka a matsayinka na ɗan adawa. Kuma na san kila ma ɗan farar adawa, na san kila ba bakar adawa ba, na san cewa akwai shawarar da zaka jawo hankalin gwamnati mai ci yanzu domin ta yi gyara a irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, saboda kamar yadda ka ji Honorable Sa'idu Hassan ya faɗa, ya ce akwai buƙatar lallai a iya faruwa, mutane su ji sanyi, a samu sa'ida domin a fuskanci ma zaɓen cikin ƙoshin lafiya da ɗan karsashi da ɗan cikin ɗan harka, ta yadda za a kai kowa duk da ku da ita gwamnati mai riƙe da ragaman mulki da ku da kuke adawa da ita, za ku fafata, amma ba cikin rigima ba, ba cikin yunwa ba, ba cikin duk wani tararrabi ba, cikin sa'ida, kowa ya ji sanyi, a gudanar da zaɓen domin tabbatar da kafa mulkin demokuraɗiyya. Ko mu ce mu a nan gefe sai mu ce Allah mai ya ba mai rabo sa'a. Kai ya kake ganin, wane shawara kake da ita?
Wanda ya fito yake yin magana akan jam'iyyar su ce, gwamnatin su ce, amma ba ta yin da irin nasa ba.
Gaskiya.
Shi Honorable Sa'idu Hassan kenan.
Eh, ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
Kuma ka gani, Malam Abdullahi, da na ga maka cewa addu'ar mu Allah zai karɓa. Wannan abin da ya faru na maganar kuɗi nan addu'a ne na tonan asiri, Allah ya ke tona asirin su. Ai ba cewa aka yi an aje kuɗi da za a yi aiki kaza na hanyar Sokoto ɗin ko hanyar Kaduna ko kuma za a siyo makamai ba a gansu ba. Kuɗi ne wanda aka ajiye saboda neman yaƙin neman zaɓe.
Haka ne.
Kuɗin nan kuɗin hakkin 'yan Najeriya ne gaba ɗayansu, da ɗan jam'iyyar APC da ɗan jam'iyyar PDP da ɗan jam'iyyar waye. Duk da wanda ma baya jam'iyya, hakkinsu ne, kuɗinsu ne na ƙasarsu. Aka ba a ɗauki wannan kuɗin aka sa shi a cikin budget na Najeriya. Duba ba, Malam Abdullahi, har yanzu budget na 2024 ba a yi kashi 50 a cikinsa ba. Ba a implementing kashi 50 ba. Amma ga kuɗi can yana ajiye ana jiran zaɓe 2027. To wani irin masifa ne, wani irin jarabawa ne mutanen Najeriya suka shiga ciki? Allah mun tuba. Su ji tsoron Allah wa'annan mutanen. 2027 ɗin nan, banda Allah ba wanda ya san wanda zai kai.
Haka ne.
Sannan ni wannan abun ma na fi ganin sa ma ni a lissafi na. Akwai kasan akwai wanda ya fi gwamnonin Najeriya a cikin jam'iyyar APC.
Akwai me?
Wanda ya fi ƙarfin gwamnonin Najeriya a cikin jam'iyyar APC.
To.
Shine babban ministan babban birnin tarayya.
Ok, Barista Nyesom Wike.
Masha Allah. Ni na fi ganin sa wannan abun ma akan wannan rigimar da take tsakanin su da Hope ne ya taso da wannan magana. Saboda me? Saboda Hope yana goyon bayan shugaba gwamnan jihar Rivers, kuma shine gadon bayansa. Idan yana shugaban gwamnoni yana da rawar da zai taka a cikin wannan abu. Idan ya samu ya cire shi daga wannan, ai ya samu free hand kenan. Duk wayannan abubuwa abin da 'yan Najeriya za su duba ne. Amma gaba ɗayan sa, Malam Abdullahi, in dai an je an dawo, hakkin talakawa ne, kuma ba aikin talaka za a yi da wayannan kuɗaɗe ba. Shi yasa Allah ya tona wannan asiri. A yanzu muna ba su shawara.
Yawwa.
Allah ne ya ba su wannan mulki. Su gane, su sani cewa komin daren dadewa, ko an dawo a 2027 zai kare. Malam Abdullahi, shi yasa kake ganin mafiya yawan su za a gama, mutum ya yi gwamna, da bayan ya sauka dan ka ba shekara 4, 5, sai ga ya ji gidansa, kana ganin wani gulob a wani guri ma baya iya mayarwa. In ka ga rigar su sai kai mamaki. Kuɗaɗen da suka shiga hannunsa, in an zana masa aka ce daga ranar da ka fara mulki zuwa yanzu ga kuɗaɗen da ya kashe, zai ci maka ba shi kashe wannan kuɗaɗen ba. Saboda haka in Allah ya ga dama zai iya musu tsawon rai, bayan sun gama zalunta mutane su zo su walakanta saboda hakkin al'umma da suka ɗauka. Malam Abdullahi, akwai kuɗi irin wannan a ajiye, ake kukan ana nuna muku irin abincin da ake ba wa sojoji da suke bakin daga, ana kukan ba su da kayan aiki. Malam Abdullahi, yau ɗin nan idan aka taimake mu muka samu zaman lafiya a Najeriya nan, kar a yi mana komai, a samu zaman lafiya na bai mana